Yanzu akwai wata mata, alhamdulillah, tunda dai alkhairi ne baya hana a faɗi sunan mutum, sharri ne baya sa a faɗi sunan mutum. Akwai matar da Sheikh Bala Lau, Allah saka masa da alkhairi, ya ce, "Malam, ya zan taimaki matan nan? Ina so in taimake ta." Ban san alaƙar da take tsakaninsu ba ta mutunci da suka yi da daɗewa ba. Ina jin da mijinta suka yi zama, yanzu mijin ya mutu. Ya ga ya zai taimake ta. Na ce, "Shugaba, abin da za a yi, ni a iya tunanina, bari in je in ga gidansu, in ga me za su yi." Da na je na ga gidan, shi kenan ce, shugaba ce na'am, a sa mata unit ɗaya na kaji za ta dinga kula da shi. A kullum za su samu crate uku. Nawa crate ɗin ƙwai yake yanzu? 2,000. Kullum 6,000 ta samu. Ya za a yi? Na ce gaba ɗaya dudu dubu 250 ta isa, shugaba. Sai kuma sun shekara 1 da wata 6 suna samun wannan kuɗin.
Suna samun dubu shida shida so.
Sau shekara 1 da wata 6. Wannan matar aka je aka sa mata kaza unit ɗaya na keji, aka zo aka sa mata, take samun wannan kuɗin a kullum.
Nawa ne adadin unit ɗaya?
Wanda zai ɗauki kaza 96. Bai fi mata wannan zaman ba. Ga ta nan cikin gidanta kuma tana tattara kashin kajin tana ɓoyewa. Kuɗi ne. Potential da za a samu kuɗi suna nan da yawa.